Wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta wadda aka yi tattalinta domin kafirai, don kafirai da mushrikai da munafikai an kai wutar jahannama, su ne masu dawwama ciki har abadar abada. To kai musulmi, ku musulmai, ku kiyaye kanku daga wannan wutar. Kada shiririta da dambala da shirme ya kai ki kina musulma ki shiga wuta, su kai ka kana musulmi ka shiga wuta. To kaga al'amari bai yi. Ka haɗe da kafirai a wuta, ka haɗe da mushrikai a wuta, ka haɗe da munafikai a wuta, to kaga abin bai daɗi ba. Ko da baka tabbata ciki akwai matsala. Kwana guda na lahira shekaru 50,000 ne na duniya. Kaga ko kwana guda aka ce mutum zai yi cikin wutar jahannama, matsala ta samu. Irin nan duniya shekaru 50,000, to irin daɗewar da za ka yi wuta, mutum zai yi wutar jahannama kenan. Allah ya tsare mu. A suratul Baqara haka ya ce: fattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara, sai ya ce uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta wadda makamashinta, allati waquduha, wadda makamashinta, abin hurata, abubuwan da take ci da su shine annasu wal hijara, mutane da duwatsu. Mutane su kafirran da mushrikai da munafikai. Hijar su ne duwatsu, gumaka waɗanda su kafirai suka rinka sassaƙawa suna bauta ma Allah da su, a suka mai da su matsayin Allah, suna haɗa Allah da su. To sai a haɗa su da su da abin da sun kai bauta, suka bauta ma, don a nuna musu duk dambala suka yi, ga sunan ga allolinsu ana gashi. Wasu malamai suka ce a'a, malaman tafsiri suka ce ba duwatsun da aka sassaƙa ɗaya ba, akwai duwatsu gima-gima da Allah maɗaukin sarki zai sa cikin wutar, ba sai wa'yancan da aka sassaƙa ɗin ba, wanda aka riƙa haɗa Allah da su a wurin bauta. Haka ma a Bakara, bayan can ya faɗa a aya ta 24, haka ya faɗa a 281 cewa wattaqu yawman turja.